Ne dama kawai ya yadda shi boka ne, ya zo ya sa wannan cinkuna da hwatu da abubuwa na ban tsoro na ƙarya. Kaga shi ma yana ƙoƙarin aljanu. To sai ga malamin tsubbu, shi ma da an fara magana sai ce wannan lamari naka akwai iska. Sai mai maganin gargajiya wanda zai daka hannu da abun da faru da sauransu, da an zo aka yi magana sai ce kai, iska ya shiga cikin ciwon naka.
Wannan hayaƙi.
Eh, har lalataccen likita za a je wurin shi asibiti fa wanda ke da ilimi, amma sai ka ji ya ce wannan ciwon naka gaskiya ya yi tsanani, sai dai a nemi na gargajiya. Sai ka ji majinyaci ya zo yana cewa to ai asibiti na je suka ce ba na asibiti ba ne wannan ciwon, saboda ya haɗu da jahilin dabban likita, bai san cewa wannan asibitin da yake akwai na gaban shi ba.
Gaskiya ne.
A battar nan sun kakare, ai akwai asibitin da ke gaban shi. Ina fata an gane. To duk yana daga cikin wannan. Wa innahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqan. Za a baka abu babu quantity ba komi, za a hada maka garin da zai je daskare maka ya kashe maka anta, ka lalace. Ga ka tsaye kayi mutuwar tsaye, saboda ba abu ba ne da ilimi. To shine daga cikin su qadis takasartum minal insi, aka ce kun yawai, wato kun yawaita samun mabiya daga cikin mutane ku aljanu. Akwai ɗimbin al'umma waɗanda da an fara magana, ana fara ma wani magana ciwon shi ma, in ba a ce mai iska ba ne to bai ma yadda. Ana fara magana ana cewa to kai yanzu wannan lamari naka dole sai dai ka je asibiti, sai ce to ai an ce wannan ba na asibiti ba ne, balle ma ka ce to ai wannan lamari ne daga asibiti. Kawai amma da ka ce to ai wannan abun naka iska ne, sai ya natsu. To shine rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqan. Yanzu da za a samu wani a ce to wannan yanzu shi idan kai mai laihi yana da aljanu zai haɗa ka da aljanun shi, wannan kuma in kai laihi zai baka da Allah. To da dama wani zai iya yadda ya taɓa wannan wanda zai bashi da Allah. Kenan tsoron da yake wa aljani yahi girma bisa ga tsoron da yake wa Allah.
Gaskiya ne.
Shine qadis takasartum minal insi, hakika kun yawaita wato ɓadda mutane, wato kun samu mabiya da yawa ɗimbi daga cikin mutane. Wa qala awliya'uhum minal insi, sai masoyansu daga cikin mutane za su ce rabbana ya Allah istamta'a ba'duna bi ba'din. Wannan ranar tashin alkiyama kenan, an tara su gaba ɗaya. Allah zai ce istamta'a, su aljanun za su ce, mutane za su ce istamta'a ba'duna bi ba'din, sashin mu ya ji daɗi da sashi. Shine shi mutum ya riƙa yin doro, ya riƙa cewa aljanu gare duk abin da ya gaya ma mutum dan uwan shi sai wancan mutumin ya yadda, saboda ai ya yadda cewa kana da aljanu. Da za ka ce yi man abun nan ni, amma ni na faɗi wannan magana, ba zai yadda ba. Amma in ka haka da aljani kuma sai yadda, sai ya ce to aljanin ya ce a kawo bakar tunkiya. To zan tambaye ka, shin da bakar tunkiya da ja da fara in aka heɗe fata aka maida gehe guda, naman yana da bambanci?
A'a.
To farfesun da kake yanka ma iyalinka ne a yi shi ne can za a yi shi gidan shi.
Gaskiya ne. Wanda ya kima iyali.
Eh, wanda ya kima iyalin shi. To wanda ya jawo matsalai duka har ta wannan rikicewa ta ce tana da aljanu. Da kana yanka irin wannan kajin da kake kai ma boka ba za ta yi wannan shiriri te ba.
Gaskiya ne.
To sai ya zama tunda aljani, tunda shi boka ya gane kai mara hankali ne, to da ka zo duk abubuwan da ka ƙi gida to su zai ce a kawo mashi wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Shi iyaka abin da zai yi ɗaya ne kawai, ya je ya sau kayan yaji. Ina fata an gane. Shine istamta ba'duna bi ba'din. Saboda haka shi ma aljani ya riƙa doro cewa mutane na jin tsoron shi, kenan kowa yayi barazana da kowa.
Gaskiya ne.
Wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, har muka kai bagiran da ka kaddara mana, yau gashi har lokaci yayi ga mu mun zo gaban ka. Lokacin da muka ɗiba zai zama wasu sun yi yayi sai da suka wuce bayan shekara 1000 sannan wasu suka zo, to sai a tattara su gabaki ɗaya, da wanda suka zo ƙarshen tashin alkiyama da wanda suka zo tun farko farko, sai a tattara su baki ɗaya su ce to gashi lokacin dai da ka ɗiba mana mun gama shan shagalin a duniya, mun yi iya shegin duk da za mu yi, gashi dai ƙare mu ta ƙare, yau ga mu gaban ka.
Subhanallah.
Su da kansu suka yi wannan magana. Qalan naru masawakum, sai Allah ce to ai inji wannan wuta ai ita ce masaukin ku, wannan ita ce matattaraku, khalidina fiya, in kun shiga har abada, illa ma sha Allah.